بل أحياء ولكن لا تشعرون. الذين إذا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت معتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إلاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Cikin wannan masallaci mai albarka, yau muna 2 ga watan Ramadana, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama alif wata na Ramadana. Karatunmu da ya gabata jiya mun yi shi a cikin sumuni na biyu na suran Sayaqulu Sufaha. Mun tsaya a ayan da take cewa kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci cewa wali utimma ni'mati alaikum wa la'allakum tahtaduna, Allah ya ce domin na cika ni'imana a gare ku domin ku samu shiriya. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ɗaurawa da cewa kama arsalna fikum rasulan minkum, daga cikin ni'imoman nan namu kaman yanda muka aiko manzo a cikin ku, wannan manzon kuma daga cikin ku yake, yatlu alaikum ayatina, wannan manzon yana karanta muku ayoyinmu na Alqur'ani, wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake muku zuciyanku. Sa'annan wa Alqur'ani shine alkitaba a nan kenan, wal hikma, kuma yana sanar da ku hikima. Alhikma a nan tana nufin ma'ana sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsarki. Sa'annan wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙara sanar da ku abin da baku kasance kun sani ba, wato ta hanyar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Ay yu'allimukum min umuri dunya wad dini, Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanar da ku daga cikin al'amuran wato duniya da addini. Ash-shay'il kathir alladhi lam takunu ta'lamunahu, ma'ana abu mai yawa wanda da baku kasance kun san wannan abin ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da ku wannan abin. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun. Anan gurin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi maganar ni'iman da yayi wa bayi, sai ya ce to fazkuruni, to ku tuna da ni, ku ambace ni. To nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna maka cewa duk lokacin da Allah ya maka wata ni'ima, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ka tuna da shi kuma ka ambace shi a gurbin wannan ni'iman da ya maka. Sa'annan washkuruli wala takfurun, sa'annan kuma ɗan adam ya gode min, kar ya kafurce wa ni'imana. Kafurce wa ni'iman Allah shine Allah ya yi wa ɗan adam ni'ima kuma ɗan adam ya ƙi ya nuna wato godiyan Allah Tabaraka wa ta'ala akan shi wannan ni'ima. To faskuruni azkurukum, wannan shine matuƙar muntahan girma. Faskuruni azkurukum, Allah ce ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Wannan yana nuna maka cewa a cikin ibada baki ɗaya babu ibadan da mai yin ibadan yake samun matsayi kamar mai ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan bawa ya zauna ya ambaci Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, to kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ambace ka ne. Faskuruni azkurkum.
Shi yasa akwai nau'in ibada guda biyu, su wannan ibadan in ɗan adam ya yi su wa Allah, to babu mizanin da yake auna wannan ladan aikin, shine ibadan zikiri da kuma ibadan salatin manzan Allah. Idan bawa yayi zikiri wa Allah Tabaraka wa ta'ala, to ladanka shine shi ma Allah zai ambace ka, shine fazkuruni azkurukum, ku ambace ni, ne ma sai ambace ku. To sai ya zama na shi zakiru ta kai ga matsayin cewa yana zaune ne ala bisatul qurbi min Allah Tabaraka wa ta'ala. Zakiri yana zaune ne a wani shimfiɗa na kusanci tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda Allah ya ce ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman wanda yake ambatona ne. To in mutum ya zauna yana ambatan Allah, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, to gangan jikinsa ne take zauna a wannan gurin, amma ruhinsa da take zikirin takan yi intiƙali daga wannan alam ɗin ta koma wani alam daban, ya zama wannan ruhin nasa ta koma gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Zaka gan shi gashi nan hadirun a gabanka, mutum yana zaune, amma kuma a lokacin zuciyarsa da ruhinsa ta ta'allaka da malkutin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fazkuruni azkurukum, ku ambace ni sai in ambace ku. Fi shuhudul mazkuri, ai ma'ana mutum ya ƙare a lokacin hatta la yabqa minka atharun yuthar, har ya kasance lokacin da kake ambatan Allah nan babu wani asar da ya rage daga gare ka wanda za a ambata. Fa yuqalu fulanun qad kana marratan ukra, a ce wane da ya kasance, amma a yanzu kan lokacin da yake ambatan Allah shi babu shi, yayi fana'i kenan. Fazkuruni azkurukum ay kunu mustahlikina fi wujudina, ma'ana Allah ce ku kasance ku babu ku cikin samuwan mu. Nadhkurukum ba'da fana'ikum ankum, ko kuma bayan kun kare kun yi fana'i sai mu ambace ku. Ma'ana nan abin da ake so wato wani mataki ne na ma'arifa wanda ɗan adam baya ganin samuwan kansa, iya samuwan Allah kawai yake gani. Ba zai yi a ce gashi nan Allah shi alwujudu ne samamme kuma kai ma alwujudu ba ne. A'a, kai da ka hakura ne ka shafa kanka, ka shafa samuwanka, ka tabbatar da wahdatul wujudi na Allah, shi kadai ne samamme. Duk wani wanda ka gan shi samamme to an ɗauki aron riga ne ta samuwa aka bashi, amma shekarun baya can da babu shi, kuma can gaba da kwamitin ‘yan agajin masallaci su tsaya akan masu mana hayaniya a waje domin mu samu nutsuwan yin karatu yadda ya kamata. Yawwa. To sai ya kasance ka hakka ka samu Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tariqatu ahli al-ibara, fassaran wannan ayan a gurin wato ahlul ibarati malaman fassara, ma'ana faskuru haka sai a rufe yanzu. Na'am. Wa tariqatu ahlul isharati, tariqan ahlul ishara, faskuruni bi tarki kullu haddin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ku ambace ni ta hanyar barin dukkanin wani alhuzuz annafsaniya, ni kuma azkurukum bi an uqimakum bi haqqi ba'd fana'ikum ankum, ni kuma Allah ce zan tabbatar da ku bayan kun yi fana'i kun kare, to da ku samu baka'i kenan. Faskuruni muktafina bi an ata'i wa an afdali adhkurukum radiyan bikum duna af'alikum. Allah ce ku ambace ni muktafina bi an ata'i, ku ambace ni a matsayin masu wadatuwa da ni ga barin neman abun hannuna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana ya kasance kana ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala ne ba wai dan ya baka wani abu ba daga cikin al'aradud duniyawiyya, kamar yadda Allah tabaraka yake, wato Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a wani hadisi kudusi, wato man shagalahu dhikri an mas'alati a'taituhu abdala mimma u'ti sa'ilina, wanda ambatona ya shagaltar da shi ga barin roƙona wani abu, to in na tashi bashi kyauta wannan mutumin dan bashi kyautan da ban ba da shi wa wanda su suke kurkum radiyan duna af'alikum. Allah ya ce zan ambace ku ina mai yarda da ku, wato tare da ayyukanku baki ɗaya. Fadkuruni bi dhikri lakum ma tazkuruna wala sabiqi dhikri lama kana lahiqun dhikrakum. Fazkuruni bi qat'il ala'iqi adhkurkum bi nu'til haqa'iqi wa yuqalu uzkuruni li kulli man laqitahu azkurka liman katabtahu faman dhakarani dhakartuhu fi mala'in khairun min. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin hadisi kudusi, hadisi kudusiyin da yake cewa wato ana inda zanni abdi ne. Allah ya ce yanda bawa na ya zace ni to a nan yake samu na, wa ana ma'ahu iza zakarani, kuma ina tare da wannan bawan nawa idan ya ambace ni. Kaga an samu mai iya kenan. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, In wannan bawan ya ambace ni a cikin ransa, to ni ma zan ambace shi a cikin raina. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairun min mala'ihi. In kuma dan adam ya ambace ni a cikin wasu jama'a, to zan ambace shi a cikin jama'an da sun fi jama'ansa alkhairi. Ma'ana Allah dai ambace ka a cikin jama'an mala'iku kenan. To kaga wannan shine sakamako na zakiru mai ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Faskuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Shi yasa in ka zo ka duba makami irin na bayi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rattaba na matsayi na bayi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka ga Allah ya ɗauki matsayin zakirai ya kai shi wani matsayin da ba wani matsayin da yake sama da shi. Da Allah ya jero makami na bayi, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati. Allah ya jero ya kai har ƙarshe, was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh dhakirina Allah kathiran waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Kaga nan yana nuna maka cewa a dukkanin cikin matakin da bayi suke a gurin Allah, ba wata manzila wanda tafi manzilatu zikiri, manzila na ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine faskuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Ku ambace ni, wato ni ma zan ambace ku. Sa'annan kuma wato washkuru li wala takfurun, ku gode mini akan ni'imomin da na muku, wala takfurun, sa'annan kar ku kafirce min. In ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai Allah ya kara maka. Wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ce in kun gode to sai na kara muku, in kuma kun kafirce kun bijire ga barin ni'iman Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dai ɗanɗana muku azaba lallai mai radadi. Na'am. Ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salati. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Na'am. Ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was salati inna Allaha ma'as sabirin. Wannan shine annida'u sani a cikin wannan sura mai girma da Allah ya yi magana da muminai. Daman ita suratul Baqara sura ce madaniyya wanda take magana akan mutanen Madina. To a Qur'ani in ka ji Allah ya ce maka ya ayyuhal ladina amanu, to lokacin ana maka magana ne bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka an dawo garin Madina, lokacin ana magana ne da muminai. To wannan ita ne aya na biyu da Allah ya kira ya ayyuhal ladina amanu. Na farko ita ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alimin. Ita ne inida'i na farko da Allah ya kira ya ayyuhal ladina amanu. To sai wannan ita ne annida'u sani da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya wa Allah, ista'inu bis sabri, ku nemi taimako da haƙuri, was salati da kuma sallah, inna Allah ma'as sabirin. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da masu haƙuri. To a nan al-isti'anatu bis salat, neman taimako da sallah, wato bis sabr, matakin farko neman taimako da haƙuri shine bawa ya kasance ya fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala cikin dukkanin abin da ya zartar na ahkam ar-rububiyya tasa, to ya karɓi wannan abun bis sabr da haƙuri. As-sabr lillahi, as-sabr anillahi, as-sabru fillahi, as-sabru lillahi. Wa'innan su ne guda huɗu kenan. As-sabru inda shiddati, yayin da Allah jarrabe ka da wani tsanani ka yi haƙuri. As-sabru ala ta'atillahi, yin haƙuri gurin yin da'a wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Din ibadan Allah abu ne wanda ɗan adam wato na da kasala baya son yi, shi ma sai ka yi haƙuri, as-sabru ala ta'atillahi. Sa'annan as-sabru ala musiba, ka yi haƙuri bisa musiban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe ka akan wannan musiban, shi ma ana so ka yi haƙuri akai. To shine ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri, ku nemi taimako da haƙuri, wa annan nasra ma'as sabr, lallai nasara na tare da haƙuri. Shi yasa galiban in ɗan adam ya kama hanyar tafiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to a wannan hanyar nasa Allah da yake jefo masa almihan wal khutub wal fitan, jarabawa iri iri da kuma fitintunu daban-daban, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabi imaninka a gashin yaya za ka yi haƙuri ne ko ba za ka yi haƙuri ba, domin shi karan kansa yin haƙuri ɗin ibada ne.
To Allah ya ce mu nemi al-isti'anatu bis sabri was salati da kuma sallah, domin ita sallah in dan adam ya riƙe ta, to Allah Tabaraka wa ta'ala yakan riƙe masa dukkanin wani al'amari kuma na duniya. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka umarci iyalanka da yin sallah. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Ba sai mun tsaya tambayan ka wani abu ba, duk abin da kake nema za mu baka. To haka dan adam in yana neman abu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, in ruda ne baka ƙara da nafila ba, to da ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana kula da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kaɗe maka fitina, Allah yana kawo maka haske. Shi yasa min a'zamil ibadati as-salatu ala waqtiha, daga cikin manya-manyan ibada shine yin sallah akan lokacinta. Bayan Allah suka ce mutumin da yake yin sallah akan lokaci yake kula da ita, fiskan sama in ka kalla da ka ganta wato fiska ce mai haske. Sa'an nan suka ce duk mutumin kuma da bai sallah to shiryuwansa abu ne mai matuƙar wahala. Duk abin da za a bashi na gyaran zuciya, abin da zai karanta na wani wuridi, na salati, na wani zikiri, to muddin baya almuhafazatu ala salati, to wannan abin ba zai yi tasiri ba. Saboda ita inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ita sallah tana hana alfasha, tana hana munkarin abu. Shi yasa aka ce ko babban wani alkaba'ira mutum yake aikatawa wanda yayi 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 ya bar wannan abin ya gagara, to ya koma yin sallah akan lokaci. In dai da ka kula da yin sallah, to Allah Tabaraka wa ta'ala dai raba ka da wannan alkaba'ira din, dai raba ka da wannan alfasha din. Inna Allah ma'as sabirina, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da masu haƙuri a cikin dukkanin matakin da suke a rayuwa.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
ولنبلونكم
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
نعم، الذين إذا أصابتهم مصيبة.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
نعم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa mana wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, kadda ku ce wa sahabban da aka kashe su a tafarkin Allah a filin yaƙi, kar ku kira su da al'amwat, ma'ana kar ku kira su da matattu. Bal ahya'un, Allah ma ya ce sai dai su suna raye. To a nan ash-shuhada'u, wanda suka yi shahada ko a filin yaƙi ko kuma a cikin arkan na rukunai na wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware su ya ce su ne ash-shuhada'u, kamar yadda zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ash-shuhada'u khamsatun. To dukkanin wanda ya mutu ta hanyar shahada, Allah Tabaraka wa ta'ala ce kar ku ce wa waɗannan mutanen matattu ne, bal ahya'un, Allah ce waɗannan mutane rayayyu ne, walakin la tash'uruna, sai dai cewa ku ne ba ku sani ba. To idan ɗan adam yana tafiya akan hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, daga ranar da yayi intikali daga wannan rayuwa irin ta al'ajisadi ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to ya tashi ne, ya tashi daga alhayatud dunyawiyya ya koma alhayatud ruhiyya. Ma'ana an samu canjin rayuwa kenan. Shi mutuwan nan da kullum muke jin sa, ba wai wato misali mutum ya mutu shi kenan an ƙare babu shi ba kenan. Misali ta duniya Ka yi wani rayuwa a can a alamul arwahi, lokacin ba a halicci wannan gangan jikin ba. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara irin wannan rayuwa a wannan duniya, sai aka ɗauko ruhin ɗan adam daga alamil malakut, alamil arwah kenan, sai aka kawo shi zuwa ga wannan alamul ajisad ɗin, sai aka rakkaba shi a cikin wannan gangan jiki ɗin. Shi yasa idan kaga ɗan adam haka shi kaɗan sannan, to na tafiya ne da unsur guda biyu, al'unsurun nurani wal unsur zulmani. Akwai unsuri nurani, akwai kuma unsuri zulmani. Ma'ana shi ɗan adam yadda ka gan shi hakan nan, to na ɗaukan sufa guda biyu, shi nasutiyun ne, sa'annan kuma shi malakutiyun ne. Idan an ce wa ɗan adam nasutiyun, ma'ana tana magana akan shi gangan jikin nan nasa da aka halicce shi min ɗinin lazibin. In kuma an ce wa ɗan adam malakutiyun, ana magana ne akan ruhin nan nasa da aka halicce ta a alamul arwah. Ma'ana in kaga an halicci ɗan adam ran da aka haife shi, ba na nuna maka wai a ranar aka halicce shi ba. A'a, in kaga an haifi ɗan adam, ma'ana wannan ranan ne aka ƙaddara masa zuwa wannan duniyan, amma kafin nan yayi wata rayuwa a alamul arwahi. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala zai bayyanar da gangan jikinka a zahiri, to shine iyayenka su ne da su sadu, wannan saduwan shi kuma zai kawwana gangan jikinka ne. Iya aikin iyaye kenan. Abinda Allah zai allafa tsakanin maniyyi zakar wal maniyyul unsa, to shi wannan maniyyin kawai zai kawwana wannan alƙalibil jismani din ne. Wujuda kenan. In kuma ya kawwana shi, to shikenan wannan shi kuma ruhin nan shine Allah zai turo mala'ika fayanfiku fihi ruh. Shi wannan mala'ikan sai ya zo ɗauko spirit sai ya saka. Kaga shi wannan wanda iyaye suka kawwana shi a cikin mahaifa sunansa aljusmani. Shi kuma wannan wanda mala'ika ya ɗauko ya hura maka sunansa arruhani. To kaga ɗan adam shi ruhani ne kuma shi jusmani ne, shi nasutiyi ne kuma shi malakutiyi ne, shi nuraniyi ne kuma shi zulmaniyi ne. Kaga banda ɗan adam ba wanda Allah ya kawwana irin wannan ajaib ɗin a cikin halittansa. Shi yasa aka ce ɗan adam yana kallon ajaib na malakutun Allah Tabaraka wa ta'ala, as-samawat wal aflak wan nujum wash shams wal qamar. Abin suna ɗimautar da shi gurin girman Allah. To amma kuma inda za a masa kashafi a yaye masa buwaya da girma da tajallin Allahn da take jikinsa, to ɗan adam zai tabbatar cewa shine al'alamul akbari, wannan duniyan kuma da yake cikinta ita ne al'alamul asgari. Zai tabbatar da wannan duniya ita ne al'alamul asgar, shi kuma shine al'alamul akbari. Shi yasa Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi, za mu nuna muku ayoyinmu a sararin duniya, wa fi anfusikum. Amma fa ayoyin hadda karan kanku, kai ma in ka koma ka kalli karan kanka, to sai ka ga nan ne ma Allah ya kura dukkanin wani injiniyarin da kimiyya ta Allah Tabaraka wa ta'ala. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ruhin nan, aka sanya shi a jikin ɗan adam, Allah na faɗa mana wattini waz zaitun wa tur sinin wa hazal baladi lamin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin. Shi ruhi an halicce shi ne daga haske, bai saba wa Allah. To sai aka kawo shi wannan duniya, sai aka haɗa shi da jiki. Shi kuma jiki min dinin lazibin ne, daga tabo aka yi shi. To sai wani yayi tambaya, ya ce ya za a yi a ce ɗan adam ɗin da aihuwansa aka yi mace ne ta haife shi kuma an halicce shi da tabo? To sai ka koma ka ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, mai raba ruwan nan kar ya fara raba ruwa ya raba mana hankalin yara. Annabi Adam alaihi salam shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi daga tabo, daga laka ko? Na'am. Nace masu raba ruwan nan a samu wasu su musu magana, kar su raba mana hankali a masallaci. Ka zauna daga gurin, zauna ya isa ka, zauna, ka kai ma ka huta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga wato ƙasa. Aka ce lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya umarci mala'ika ya je shi dukkanin nau'in duniya, kowane irin nau'in ƙasa a ɗibo, a ɗibo jan ƙasa, a ɗibo baƙin ƙasa, a ɗibo farin ƙasa, a ɗibo kowane irin nau'in ƙasa. To da wannan ƙasan aka ɗibo, aka kwaɓa, aka rakkaba, aka halicci jismaniya na shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shi yasa a cikin ‘ya'yan Adamu da aka ga wani fari ne, da aka ga wani baƙi ne, da aka ga wani jaje-jaje ne, da aka ga wani yalo-yalo ne.
Saboda nisba daga ainihin ƙasan da aka halicci shi Annabi Adam kenan. To shi kuma ɗan Adam yanzu da aka halicce shi daga maniyi, sai mu duba, sai mu koma mu gani shi wannan maniyin da yake jikin ɗan Adam me ya kawwana wannan abun. Sai mu ce abin da ɗan Adam yake ci da abin da ɗan Adam yake sha shi ya haifu a jikinsa, ya haifar da maniyi. To shi wannan abin da ɗan Adam yake ci da abin da yake sha ɗin, shi kuma daga ina aka samo shi? Idan ruwa ne ya sha, kaga daga ƙasa aka samo ruwa. In shinkafa ne ya ci, ko masara ya ci, ko ma wani irin nau'in abinci ne, to ai wannan abincin shuka shi aka yi a ƙasa ko? Ƙasa ne ta bashi sinadari da ma'adani ya tsuro. To kaga shine ma'anan an halicci gangan jikin ɗan Adam daga ƙasa, ma'ana zulmani kenan. Shi kuma ƙasa duhu ne, shi kuma ruhi haske ne. To shine in ɗan Adam ya zo wannan duniya yana rayuwa, to ranan da ya tashi komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to ana raba wata rayuwa ne. Ma'ana nafsu ne take mutuwa, shi yasa aka ce kullu nafsin za'iqatul maut, ba ce kullu ruhin ba. Ita nafsu ita take mutuwa, amma ruhu ba ta mutuwa. Shi yasa Allah ce kullu ruhu min amri rabbi, shi ruhi al'amari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To in Allah ya zo, wato Allah ya turo mala'ika ya ɗauki ruhin ɗan adam ko kuma ya ɗauki nafsun ɗan adam, to wannan ruhin shi yakan koma alamin malakuti ne. Shine kullu far'in ya'udu ila aslihi. Shi yasa da aka ga wasu bayin Allah ba sa tsoron mutuwa, saboda sun san cewa kawai da a yi intiƙali ne min hayatin duniyawiyyatin ila hayatin ruhiyya, da a tashi ne daga wata. To a lokacin faɗan adam zai iya ganin komai, saboda wannan gangan jikin shine babban hijabin abin da ya hana ka ganin Allah, ya hana ka ganin annabawa, ya hana ka ganin mala'iku, ya hana ka gani. Amma daga an kau da gangan jikin nan, to an cire maka alhijabul a'zami, kuma ruhinka da ta zamo kashifa, tana ganin komai, da ta ga mala'ika. Shi yasa daga lokacin da zaka mutu ma da ka ga mala'ika ƙarara kawai, saboda ana so a cire maka wannan rayuwa, ita nafsu ta mutu. To me ake nufi da nafs? Ita nafsu ita ne wannan numfashin da muke shigar da ita na mu fitar da ita, at-tanaffus kenan. To wannan ita ne take mutuwa, ma'ana daga lokacin da ta shiga ta ki fitowa, ko kuma ta fito ta ki komawa. Dama a daidai wannan gaban na adam yake mutuwa. Ko numfashin ta shiga, in ta shiga ba za ta fito ba, to ka mutu. Ko kuma ta fita baka mai da ita ba, to nan ma ka mutu. Al'amfas kenan. To ita wannan numfashin ita ne annafsu. Jismu kuma ya mutu, sai kaga jiki ya yankwane, ya riɓe, ya ƙare, saboda ainihin ma'adanin da yake yahinnu zali sama'ihi bi tasa'udin wal mar'u bainahuma makafat furqadi. To kaga shikenan an koma wata rayuwa ruhiya. Anan da ka je a'lal illiyina, mutanen da suka yi wafati sama da shekara 1000 ma Allah zai iya nuna maka manya-manyan waliyan Allah, kaga hatta Annabi Muhammadu da sauran annabawa da sauran mursalai da sauran shuhada'u, duk Allah zai nuna maka su. To a lokacin kuma sai kaga kana tausaya wa ƴan uwanka da ka tafo ka bar su kawai, saboda kana ganin suna wata irin rayuwa ta wahala a duniya. Ana neman abincin da za a ci da ƙyar, ana neman abin da za a sha da ƙyar, yau fari gobe tsumma gobe jinya jibi ɓacin rai. Kai kuma ka koma wata rayuwa safiya ce, ka koma alamul ghaibi, su kuma suna alamul shahada. To kai da kake ganin dukkanin abin da ake gudanarwa, amma su ba za su ganka ba. Shi duk mamacin da yayi wafati ya koma zuwa ga Allah, to shi yana ganin komai, ya san abin da iyalansa suke ciki, abin da duniya suke ciki, har ziyara ma Allah kan ba su dama su kawo. Amma ku ba za ku gansu ba, amma su sun san halin da kuke ciki, kuma har tausaya mana suna yi saboda wahalar da muke sha a duniya. Saboda su sun koma wata rayuwa ce mai daɗi kawai, iya wannan zafin na sakaratul mautin shine kawai da a sha shi. Amma in dai ka bi Allah, to almautu rahatun, da ka koma kawai sai ka huta, ka koma wata hayatun ruhiya. Yanda zaka tuna haka shine ka tuna to da kafin a haife ka ka zo duniyan nan a wani hali kake ne. To haka fa in ka mutu ma ka koma halin da ka koma kenan, irin wanda kake kafin ka zo. To sai ka ga kawai abin ya zo maka ala haddis sawa'i kawai. Abin da ake so ka gyara aikinka, ka kyautata shi. Shi kuma wannan jiki in ka bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala da shi, to in an je an ajiye shi, Allah akwai bayin da Allah kan musu idraki, Allah kan girmama su, jikin nasu ma ƙasa baya ci. Daman su annabawa, innal arda la ta'kulu ajsadal anbiya, ƙasa ba ta cin wato jikin annabawa. Akwai daga cikin bayin Allah manya-manyan waliyai ma wanda ƙasa ba ta cin naman jikinsu, da yawa ana gani. Akwai Imamun al-Jazuli rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, Wanda ya littafin Dalailul Khairat, wani babban malami ne wanda ya rubuta littafin salatin manzon Allah. Aka ce lokacin da ya rubuta littafin nan, saboda tsantsan ikilasi da Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya sa musu a zuciya, aka ce ɗaukan takaddun salatin haka yayi, ya miƙa ta, ya ce ya Allah, ga wannan salatin da na rubuta ka domin hidima wa manzon Allah, ya Allah in na yi domin kai, ya Allah ka karɓa. Aka ce yanda miƙa ta hakan nan haka ta tsaya iska tana reto. Kaga tsantsan ikilasi kenan. To amma yanzu mu yanda zuciya ya lalace, aiki ya lalace, ko qul huwallahu ahad ka rubuta, ƙarshen tauhidi kenan, ka miƙa yace ya Allah gashi, wallahi kana suke ta za ta faɗi. Ba daga qul huwallahu ba ne, daga kai mai rubutawan ne kuma kai mai faɗan ne, saboda zuciya da shi Allah yake aiki. Amma haka aka ce haka ta tsaya cak, shine Allah ya nuna masa alaman ya karɓi wannan aiki nasa na salatin manzon Allah. Haka da ta tsaya da ta gama sai ya ɗauka sai ya sauke ta kawai. Aka ce wanda ya rubuta Muktasarul Khalili shi ma haka yi. Shi kuma aka ce da ya rubuta ta ma wani tsohon rijiya ya je ya samu, ya je aka ɗauki littafin aka ɗaɗɗaure, aka je aka saka a tsohon rijiyan, aka birne rijiyan, aka shafe saman rijiyan baki ɗaya, wanda ma ba da a san da wani abu bai dawo ya zauna ce ya Allah, wannan abu da na rubuta shi na littafi in na yi shi domin ka ne ya Allah, domin ka na yi ba ya Allah, shi kenan dama mun riga da mun ɓoye shi, ba wanda ya san yadda yake. Amma kaga a kwana tashi sai da Allah ya kawo wani abu san shida a nan kasan su an zo ana wani aiki da ya shafi na hanya, sai grader tana tono, irin mota bulldozer ɗin nan tana tono, direct ma kawai an ga haƙwaranta ne ya fito da jini jini. Yayin da aka zo aka tona aka samu Imamul Jazuli ne yana nan a gurin da aka birne shi, hatta likafaninsa ma ko ƙura bai yi ba. Aka ce gashi ne, gashi nan ma an ɗauki hoton gadonka. To kaga wannan ruhinka ne ta tafi wannan gurin kenan, jikinka na wannan. To haka ita ma mutuwa take. To shine Allah ya faɗa mana wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un. Wanda aka kashe su a tafarkin Allah kar ku kira su da matattu, rayayyu ne, suna nan suna rayuwa, amma ba rayuwa irin aljusmani, rayuwa ta gangan jiki ba, suna rayuwa ne arruhani, rayuwa irin ta ruhi. To wannan kenan. Bal ahya'un inda rabbihim, suna nan suna raye a gurin ubangijinsu. Wani ayan ma ta ce mana yurzaquna, ana nan ana azirta su, ana azirta su, ma'ana akwai nau'in abincin da ake ba su kenan. Sai wasu malamai suka ce to abincin da ake ba wa shuhada'u a alamil barzak shine fadalatun nabi, ma'ana abin da ya fita daga jikin manzon Allah da na bangida da na bawali. To wannan shine wa shuhada'u inda rabbihim yurzaquna, wannan yurzaqunan nan wannan abin ake ɗauka a ba su. Saboda shugaba alaihi salatu wassalamu shi in ya zaga dai biya buƙata irin na ‘yan adam, to ƙasa buɗe bakinta take yi. In ƙasa ta buɗe bakinta, duk abin da ya fita daga jikin shugaba alaihi salatu wasallam ƙasa karɓansa take yi. In ta karɓa sai ta haɗiye shi. Shi yasa aka ce wata rana na Aisha tana ta bibiya, tana so ta ga wai kan shin yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake biyan buƙata irin na wato ɗan adam, buƙata na banɗaki. Aka ce wata rana ta kai gama cewa shugaba na shiga banɗaki, da ta ɗauko buta ita ma ta ajiye, ko da bata da wani buƙata, domin daga shugaba ya fita ta shiga domin ta je ta ga yaya ne. Ta ce amma in ta shiga ba ta ganin wani abu na alaman bawali ko kuma alaman banɗaki. Sai wata rana sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, na jima ina bibiya na ga shin yaya yanayin irin nau'in biyan buƙata naka yake irin na ɗan adam, na bangida ko kuma na bawali. Sai annabi ya ce mata ai mu daga lokacin da muka zo za mu biya buƙata irin na ɗan adam, to ƙasa ne take buɗe bakinta ta karɓa wannan abun, wannan abun shi ake ba wa shuhada'u, wa shuhada'u inda rabbihim yurzaquna nan, to wannan abun ake ba su. To shine walakin la tashuruna, sai dai ku ne ba ku sani ba. Ay bal hum ahya'un inda rabbihim yurzaquna walakin la tashuruna bidhalika li'annahum fi hayatin barzakhiyatin asma min hadhihi alhayat. Ku ne ba za ku sani ba saboda an canja rayuwa, su sun koma alamul gaibi ko kuma kuna alamul shahada. Wanda yake alamul gaibi zai iya tsinkayen abin da ake a alamul shahada, amma wanda yake alamul shahada in dai ba a raba shi da wannan nafsun ba, To ba zai taɓa tsinkayen abin da ake a cikin alamul ghaibi ba. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashiris sabirin. Allah ya ce za to daman shi dan adam Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara wasu jarrabawa wanda zai yi masa, kuma kowa ba zai tsallake kaddarin da Allah ya rubuta masa ba. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci rayuwa ne da mutuwa, sai ya bar mu bainal hayati wal mauti. Wannan tsakanin bainal hayati wal mautin nan Allah ya yi ne liyabluwa, abu ne da dan adam zai auna wato matsayinsa a gurin Allah ba. Ma'ana idan tsakanin ɗan adam da ɗan adam ne, misali tsakanin ɗa da mahaifi, ko tsakanin aboki da aboki, ko tsakanin ɗan uwa da